Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Ƙaddarata Sanadin Haske. Wanda marubuciya Fatima Y Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda kai ba ka ce da mutum a cikin kotun nan ba, saboda yadda al'ajabi ya hana kowa ƙwaƙƙwaran motsi. Hatta da alƙali ajiye bironsa ya zuba tagumi yana duban Ummi da ke wani irin kukan fitar hankali, wanda kai tsaye ba za mu iya kiran shi da nadama ba tukun. Jin kowa ya yi shiru ne ya sa Dr. Adam ya yi amfani da damar wajen ɗorawa da nasa labarin. Dr. Adam ya fara da cewa haƙiƙa duk abin da Nadiya ta faɗa wanda ya faru daga ɓangarena haka yake, babu kuskure a ciki. Sai dai wanda bata sani ba. Kamar yadda Nadiya ta faɗa cewa ta kawo min jaririn da bata san kowane irin jinsi ba ne. Tun bayan fitarta daga gidan nake zaune na kasa yin kataɓus saboda al'amarin Nadiya ba ƙaramin ruɗani ya saka ni a ciki ba. Ina zaune ba tare da na motsa daga gurin ba Typhoon ta shigo. Da sauri ta ƙaraso inda nake tana cewa, me ya faru? Ina Nadi ɗin take? Ta tafi Najeriya. Abin da na iya faɗa mata kenan na miƙa mata bebin tare da cewa don Allah ki taimaka min ki gyara min shi. Karɓar bebin ta yi tana cewa ai mace ce bebin. Jinjina kai kawai na yi tare da shigewa ɗakina. Waya na ɗauka na kira mahaifiyata na gaya mata duk abin da ke faruwa. Kuma na roƙe ta kar su gaya wa iyayen Nadiya komai, su bar ta kawai, ni ma lokacina zai zo. Duk da cewa ba wai na sa a raina sai na ɗau fansa a kan Nadiya ba ne. A lokacin na faɗa ne kawai ba tare da na san ta yanda za a yi na haɗu da ita har na yi mata wani abu ba. Jin hakan ya sa iyayena suka zuciya washegari suka wanke ‘yar uwata suka aura min, suka turo min ita. Har da guzurinta na soma shayar da ‘yata. A lokacin Typhoon tuni ta yi wa bebin duk wani abu da ya kamata. Ta yi tas da ita, an ba ta madara ta sha, sai baccinta take yi. Lokacin da matata ta ƙaraso da kaina na je na taro ta. Kasancewarta bazawara wadda rashin haihuwa ya sa uwar mijinta sawa a sake ta. Sai samun bebin da ta yi ya zamar mata kamar wata sakayya daga Ubangiji. Son da nake wa Nadiya shi ya koma kan ‘yarta. Daga ni har uwarta so muke nuna mata kamar me. Wani lokaci ina son kwaɓarta amma tausayinta sai ya hana ni. Mamanta ce ma take iya tsawatar mata wani lokacin. Kwatsam kuma sai Jamila ta zo min da wata magana a kan Benja, wanda hakan ya sa na tuna da abin da ya faru baya. Kuma shi ne ya zaburar da ni daga alƙawarin da na yi wa kaina na cewa ba zan taɓa bari Nadiya ta cimma burinta ba. Saboda tuni na je Najeriya da kaina na yi bincike a ɓoye. A nan na samu duk abin da nake so a kan Nadiya. Lokacin da ta nemi taimakon allura, lokacin na kuma sawa wanda ya kai mata allurar ya bincika min ita. Bai samu wani bayani ba a lokacin, amma ni na san sharrin Nadiya kuma na san tunda bata samu abin da take so ba, za ta iya yin komai don samu. Shi ya sa da Jamila ta kawo min maganar zuwanta Najeriya, na farko ina ji a jikina cewa ni ba zan iya ba wa Jamila tarbiyya saboda son da nake mata ba. Amma na san idan ta je ta ga yadda ake rayuwa wataƙila ta samu abin da nake fata ta samu. Kuma na tura ta da niyyar taimakon wanda Nadiya take son cuta. Shi ya sa na dinga ba ta bayani a juye. Kuma na gaya mata ta daina tambaya ta kawai ta yi abin da na sa ta. Sai da aka zo gaɓar da ya kamata na yi abin da ya kamata, sai Jamila ta kuskure. Amma da ke Allah ya yi numfashin Abubakar bai ƙare ba, sai ya nufe ta da sanar da Ya Dikko har zuwa lokacin da na tafi da shi US. Wani irin ihu Nadiya ta yi tana cewa, Adam, kar ka ce min Jamila ce ‘yar da na tafi na bar maka ita cikin jini. Ƙwarai kuwa Nadiya, Jamila ita ce ‘yar da kika haifa, kika bar min, kuma ina fata ba za ki kira ta da ‘yarki ba. Take Ummi ta zube a gurin tsananin tashin hankali ta dafe ƙirjinta da hannu ɗaya, ɗaya kuma tana nuna Jamila kafin ta kuma idanunta su rufe gaba ɗaya. Kuka Jamila take mai tsanani da ciwo, kowa ka kalla a kotun nan idanun shi zubar hawaye yake.
A hankali Barista Al'amin ya kama Abban tsakiya ya zaunar da shi ganin kamar ƙafafun shi na rawa. Abba kuwa kuka yake sosai kamar wata mace. Babu abin da yake faɗi sai cewa, "Nadiya, kin cuce ni, kin aikata munanan laifuka duk a kaina wanda ni ban san ma kina yi ba. Ban san Allah ya halicce ki ba ma. Tabbas ke ɗin ba mutum ba ce, ke kin fi shaiɗani. Zuciyarki babu ɗigon imani tunda har za ki iya kashe mutum kuma ki tsallake ki bar jaririyar da kika haifa da cikinki. Ke ko wace irin mace ce?" Ammi kuwa mijinta kawai take kallo da mamakin al'amuran da suka dinga faruwa a gidan ba tare da sun sani ba. Sai 'yar cikinsu ce ta gano kuma suka kasa tsayawa su fuskance ta bare su ɗauki mataki. Lallai Farin ta cika jaruma mai zuciyar zinare. Maman su Kulsum kuwa nadama take, ko Abba ba ta jin za ta iya haɗa idanu da shi bare kuma Farin da Ya Dikko da Dada. Ga shi dai daga ƙarshe Farin ɗin da suke zargi suka tsana a kan kuskuren da ba nata ba duk ita ce ta yi sanadin kawo ƙarshen komai. Allah na tuba, Allah ka yafe min, shi ya sa Ubangiji ya haramta zato. Dan duk abin da muka yi zato ne, ba tabbaci muka samu ba. Mamma ta faɗa tana rufe fuskarta da hannayenta. Da sauri Barista Al'amin ya ɗauko gorar ruwan jarka ya zuba wa Ummi, take ta saki wata irin ajiyar zuciya. Burinta ta buɗe idanu a ce mata duk abin da ya faru da ita mafarki take. Da kuwa idan ta tashi ba za ta kuma gigin komawa bacci ba, don kar ta kuma yin makamancin mafarkin. Sai dai kuma kash! Tana buɗe idanunta suka yi ido huɗu da Jamila da ta kafe ta da wani irin kallo mai cike da tsantsar tsana da kaico na zamowarta uwa a gare ta. Ba ke ce za ki yi kuka ba, ni ce zan yi kuka. Da ƙaddarata ta sa kika zamo uwa a gare ni. Wallahi Nadiya, na tsane ki fiye da tsanar da kika yi min. Ba na son ganin ki fiye da rashin son ganin ki a gare ni. Ba zan taɓa kallon ki a uwa ba kamar yadda ba ki taɓa kallo na a ‘ya ba. Zan ci gaba da zama a yanda nake, zan ci gaba da kallon mom a matsayin uwata amma ba ke ba. Na tsane ki wallahi. Jamila ta faɗa tana durƙushewa a gurin cikin wani irin kuka mai sosa zuciya. Dr. Adam ne ya taro ta yana cewa, "Meye na kuka Jamila, bayan baki rasa gatan uwa ba? Ai wannan abun farin ciki ne a gare ki tunda kin sha nonon mai kyakkyawar zuciya. Kin ga kuwa baki da wata uwa da ta fi ta, har yanzu kina nan a matsayinki na 'yarmu, mu duka, ni da mom ɗinki." Ummi ta ce, "Adam, kar ka yi min haka. Ku rufa min asiri, kar ka raba ni da 'yata." Kalaman nata sai suka ba wa mutane dariya, hakan ya sa kotun ta ruɗe da cece-kuce. Sai da alƙali ya buga gudumarsa sannan aka samu nutsuwa. ‘Yan rubuce-rubuce ya yi kafin ya ɗago idanun shi a kan Ummi da Farin da gaba ɗaya bakinta ya mutu. Jikinta kuwa tuni ya ɗauki wani irin zafin zazzaɓi saboda tsabar shiga ruɗani da abubuwan da suka faru. A hankali kuma ya maida kallonsa kan su Adam, Kulsum da Salma da tuni sun samu guri sun zauna. Maida kallon shi ya kan Nadiya da tuni take neman fita hayyacinta. Idanu kawai take zarewa tana bin kowa na cikin kotun da kallo. Haka Dr. Hisham gaba ɗaya wandon shi ya jiƙe da fitsari saboda tsabar tashin hankali. Idan ka zuba masa ido ma za ka iya ganin yadda zuciyarsa ke wani irin harbawa da sauri da sauri. Kotu ta saurari ƙara daki-daki kuma ta gamsu da duk wasu shaidu da masu ƙara suka kawo. Don haka kotu ta yanke wa Nadiya zaman gidan kaso na shekara 20 ba tare da beli ba da kuma tarar ɓata suna ga Farin na miliyan 1. Shi kuma Dr. Hisham kotu ta yi masa ɗaurin rai da rai sakamakon ya aikata laifuka masu yawa a matsayinsa na likita mai kare rayukan mutane. Shi kuma Barista Kamal zai biya Barista Al'amin tarar ₦200,000. Kotu na yi wa Barista Al'amin jinjina da godiya bisa aiki na amana da tsayawa a kan gaskiya. Court. Kafin ƙiftawar ido 'yan jarida sun mamaye Ummi da Farin da Barista Al'amin. Kai har ma da Dr. Hisham. Sai dai da yawansu sun fi son jin ta bakin Ummi da Farin da Barista Al'amin. Ita Farin abin har ya mata yawa, ga dandazon 'yan uwanta da kowa ke son kusantar ta. Ga mutanen gari da suke son ganin ta, a cewarsu ita ɗin 'yar baiwa ce. Shi kam Barista Al'amin tamkar ya kurma ihu haka yake ji saboda yau hayaniyar ta yi masa yawa. Da ƙyar ya daure ya amsa musu tambayoyinsu a kan cewa da gaske ne ya musulunta kuma ya auri Farin.
Yana ba su wannan amsar ya yakice su ya nufi inda su Farin suke. Da ƙyar ya zaro ta daga tsakiyar jama'a ya yi jiki. Dan jikinta ya ɗau zafi sosai, don haka ya kama ta ya saka ta a mota. Yayin da sauran 'yan gidan da kowa da kowa suka shiga motoci don tafiya gida. Ummi kuwa ihu take tana turjewa, kai da ganin yadda take ɗin za ka san cewa akwai matsala. Duk da haka 'yan jarida ba su ƙyale ta ba, binta suke suna ci gaba da antayo mata tambayoyin da a yanzun ta kasa ba su amsar ko ɗaya. Wani ɗan jarida ne ya ce da ita, to Hajiya Nadiya, ko dai reshe ne ya juye da mujiya, maimakon Farin ta haukace ke kika haukace. Wani kallo ta juyo ta yi masa wanda har sai da ya tsorata ya ja da baya kafin ta sami yin magana. Wata mata daga bayansu ta ce, ku rabu da ita. Abin da take nema wa 'yar mutane shi ne ya koma kanta. Wannan shi ne sakamakonki, wato hauka da tozarci da ɗaiɗaicewa a idon duniya bayan kuma rayuwar bursuna. Allah ya sa haka ya zama izina ga masu hali irin naku. Wani dattijo ma ya ce, ai wannan mata bakin duniya kaɗai ya ishe ta, ko da ba su kai ta gidan yarin ba, ba za ta taɓa ganin da kyau ba saboda haƙƙin bayin Allah. Ga shi nan duk abin da ta shuka ƙarshe ta yi ba wan ba ƙanin. Irin wannan maganganun ne suka ci gaba da yawo a bakunan mutane. Hakan ne ya kuma haukata ƙwaƙwalwar Nadiya. Babu abin da take iya cewa sai Farin, Jamila, Adamu, Abubakar, Salma, Kulsum, ku zo ku taimake ni kar na zare. Wani abu ne yake min yawo, ku kawo min agaji, kar ku bari na mutu ban sami Yusuf ba. Turƙa shi. Gaskiya matar nan ta zare. Cewar da yawa daga mutanen da suka ji abin da take faɗa. Ƙarshe dai da ƙyar aka samu aka tura ta mota, shi kuwa Dr. Hisham kamar kurma ya zama, babu abin da yake sai bin mutane da kallo. Idanun shi kuwa kai ka ce jan gauta ne. Ta haka ne kawai za ka gane tashin hankalin da yake ciki ya fi gaban misali. To Allah dai ya raba mu da sharrin zuciya. Dama ai duk wanda bai ji bari ba, ai zai ji hoho. Babu wani nata da za ka gani a gurin saboda dama duk abin da take shukawa iyayenta ba su sani ba. Kuma ba 'yan uwansa da ita kuma ba 'yan uwa ne da ita ba balle a ce suna zuwa gurinta, da alama dai mama da baba sai dai su gani a jarida. Kafin ka ce kwabo labarin Nadiya da Dr. Hisham ya fara zaga duniya. Duk inda za ka juya sai ka ga mutum kusan uku a kan waya ko rediyo ko jarida. Labarin da ya zaga fiye da yadda aka so a ce na Farin ya zaga. Maimakon haka sai ɗaukaka da Farin ta samu, duk inda za ka ji ana zancen sai ka ji an ce 'yar albarka, ina ma zan ga Farin ido da ido ko na samu tabarrakinta. Yarinya ƙarama da irin wannan baiwa. Yayin da manyan malaman Musulunci suka fara ƙoƙarin zuwa ganin Farin don cewarsu irin su Farin su ake nema don taimakon Musulunci. Yarinyar da ta musuluntar da fasto guda bayan yawan jama'ar da suka musulunta duk a sanadinta. Barista ganin yadda garin yake a cushe da hayaniyar abin da ya faru kawai sai ya wuce da ita gidansu a maimakon asibitin da ya so kai ta. Yayin da Yaya Muhammad duk wani motsin Jamila yake kan idanunsa. Wani irin tausayinta yake ji saboda yadda ƙaddararta ta kasance. Sai dai kuma babu tsimi babu dabara, haka Allah ya ƙaddara wa bayinsa. Ya Dikko dai baki har kunne ji take kamar za ta taka rawa saboda tsananin farin ciki. Haka Dada ta rasa inda za ta sa Salma da Kulsum. Mamma kuwa tun da suka rungume juna da ‘yar tata shi kenan ta koma gefe ta zama ‘yar kallo. Dan ta kasa sakewa a cikinsu. Gwaggo Kulsum da Gwaggo Halima ba zan iya kwatanta muku inda bakinsu ya kawo ba. Kowa faɗi yake alhamdulillah. Abba ne kawai ya ware kansa ya shige ɗaki. Ya rasa abin da yake masa daɗi, duk juyin da zai yi sai ya tuna maganganun Dada. Tabbas Khadija kin yi gaskiya, ga shi yau ina jin ba zan iya haɗa idanu da ko inuwar Farin ba, bare kuma ita da kanta. Haƙiƙa na cika uba mara adalci kamar yadda kika faɗa. Ya faɗa yana jin wasu zafafan hawaye na fitowa daga idanun shi. Daga can waje ya dinga jiyo hayaniya, ɗan leƙawa ya ta windo. Sai kawai ya ga cincirindon mutane a cikin gidan har zuwa waje. Wani ya ji yana cewa, kai ku matsa, ga su nan sun zo. Wani daga cikin mutumin ya kuma cewa, Allah ya Ubangiji ya kare ku, ya dafa muku, Allah ya ƙara mana son Annabi. Ya sa abin da kuka yi wa Musulunci ya zama sanadin ƙaruwar haske a cikin Musulunci. Jinjina kai Abba yana share wasu tarin ƙwalla da suka zubo masa. Yana ci gaba da kallon hanyar da za Hanyar da ta cika da mutane waɗanda duk sun zo ne saboda 'yar da ya banzartar da rayuwarta a kan wani zato nasu da bai zama gaskiya ba. Kai Allah, mun gode maka da ka yi mu a musulmai. A hankali motar ta sako kai cikin gate ɗin, kafin ka ce kwabo tuni mutane sun zagaye su. Haka sauran mutanen da ke cikin gidan tuni sun fito sun yi wa motar rumfa. Da ƙyar Barista Al'amin ya samu hanyar fitowa daga motar. Cikin gajiyar da ke tare da shi ya ɗaga masa hannu yana cewa, mun gode sosai da addu'o'inku gare mu. Allah ya saka da alkhairi, ku yi haƙuri ku tafi, kun ga yanzu magariba ce take gabatowa. Kuma Farin ba ta jin daɗi, idan ta huta komai ya lafa sai ku zo ku ganta kamar yadda kuke so. Shi kenan, Allah ya ba ta lafiya. Mu ma mun gode da karramawarku. Mutanen suka faɗa lokaci ɗaya suna barin gurin. Sai da Yadiko ta tabbatar sun fita kana ta sa Baba mai gadi ya rufe gidan. A hankali ya zura kansa cikin motar ya ɗauko Farin da har yanzu jikinta yake zafi zau, har rawar sanyi take yi. Anty Kulsum da ta ƙaraso gurin cikin tausayawa ta ce, sannu Farin, dole ki yi zazzaɓi, ai kin sha gwagwarmaya. Salma ta ce shi kansa Barista Al'amin dauriya yake yi. Dukkansu suna buƙatar hutu. Barista da Farin ke kafaɗar shi ya ce, dama ba ta jin daɗi tun jiya. Ammi ta ce, to mu je kai ma ka samu ka huta kafin sallar magariba. Gaba ɗaya suka rankaya suka shige falon Yadiko, a nan suka samu su Daɗin Sama. Da sauri Abban tsakiya ya miƙe saboda tun ɗazun Yadiko ta yi da shi ya je ya huta amma ya ƙi. Ya ce sai ya ga sanyin idaniyar shi Farin, ‘yar da ta zarta ‘ya'ya dubu. Jikinsa ne kuma ya yi sanyi ganin ta babu yadda take a hannun Barista Al'amin. Ƙarasowa ya tare da shafa kanta yana cewa, Allah ya miki albarka ya ba ku zuri'a mai albarka. Amin su Gwaggo Kulsum suka amsa. Adda Batul ta ce, barista mu je ga ɗaki can. Kar kafaɗarka ta sake. Binta ya yi cikin jin nauyin su Daɗin Sama. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.